الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Alhamis, 2 ga watan 12, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda in ya tabbata yau muna 29 ga watan 5, miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Game yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka, a wannan anguwa mai albarka na Tudun Isa Mustapha, a wannan masallaci na Dr. Isa Mustapha, duk rana irin cewa mun saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqh Sunna Kitabul Aziz, na babban malami Dr. Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin Kitabul Tahara, muna babi na biyu, babin da malai mana game da najasa a musulunci. Wani abu ne wanda musulunci ya ɗauke su a matsayin najasa a matsayin musulmi, bayan ya san irin ruwan da zai ibada da shi, wanda babi na farko kenan, ba miya, babin da malai ya kawo mana game da irin ruwan da mutum ya dace ya ibada da shi. Sai ya biyo kuma da babi na biyu, shi ne babu najasat, abubuwan da suke najasa ne. A matsayin mutum musulmi, duk abin da ake najasa ne to ya nisanci shi, musamman a lokacin da zai ibada. A satin da ya gabata mun tsaya a wasu abubuwan da malam ya mana game da najasa da kuma su wa'innan abubuwan najasa ne a kansu. Shine na farko, bawalin ɗan adam da bayan gidan shi. Ya kawo mana hadisai ingantattu wanda sun tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa'innan din najasa ne. Insha Allah yau za mu tashi abubuwan da suke najasa ne na uku da na huɗu. Malam ya ce almazi walwadi, maziyi da wadi, su wa'innan abubuwa guda biyu najasa ne. Malam ya ce wa ammal maziyu, amma shi maziyi, wa huwa ma'un abyadun abyad, ruwa ne wanda yake fari, raƙiƙun, sannan siriri ne ba mai kauri ba, ya kharuj inda sha'awa, yana fita ne a lokacin da mutum ya ji sha'awa, La bi shahawatin wala dafaqin wala yabquhu butu. Mala ya ce abubuwa ne wanda ba wai tsananin sha'awa ba ne ko kuma wani abin da ya biyo bayan da zai iya kada mutum yana jin sha'awa kawai to zai iya ganin wannan ruwan. Wa rubbama la yuhassu bi khurujihi, kai wani lokacin ma mutum ba iya sanin fitar ko sai dai ya fita. Wa yakunu zalika lirrajuli wal mar'a, hakan yana iya faruwa da mutum namiji ko mace, kuma yana fita ne ta gaba wajen fitsari. Mala ya ce huwa najisun, shi ɗin mazi ɗin najisa ne. Wali haza amara nabi sallallahu alaihi wasallam bi ghasali zakari minhu, sai sa ma manzon Allah ya mici Allah tabbata gare shi yayi umurni da in mutum ya fita mushi to sai ya wanke al'auran shi. Ina fatan mun fahimta. Mun iya fahimta ashe mazi shi ruwa ne mara kauri, sannan yana fita ne lokacin da mutum ya ji sha'awa, sannan da yawa ma mutum baya iya sanin ya fita sai in kawai ya ji alamar ruwa a gabin shi. To lokacin da ji wannan zai wanke al'aurarsa gaba ɗaya, dai je ya tsarki, zai je wanke al'aurarsa gabaki ɗaya. In kuma ya taɓa masa ƙwalatan shi to zai wanke da ƙwalatan gaba ɗaya. Shi ba a yi wanka don mazi ya fita. Malai ce dalilin da zai gwada haka, an Ali radiyallahu ta'ala anhu, an karɓa hadisi daga gurin Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa idan qala yake kuntu rajulan mazza'a, na kasance ni mutum ne mai yawan mazi. Wa ayi asalan nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan yana jin kunyar tambayi manzon Allah saboda matsayin yansa da take gurina. Sai na Ali yana auren ƴar manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, amma matsayin manzon Allah su yi shi, to shi baya son ya je irin wannan tabbara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai kunya tsakanin suriki da surukuwa ba, akwai kunya, akwai mutunta juna. Tunda dama an ce kunya da imani abu ne guda ɗaya. Yana ga imani zaka ga kunya, yana ga rashin kunya zaka ga ba imani. To a matsayin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun samu koyarwa daga gurin malamin da ya fi kowa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan kunya suna da shi. Sai na Ali ya tafi amarci Miqdad bin Aswad, sai na umurci Miqdad dan Aswad, fas'ala ya tambaya mun manzon Allah me matsayin haka. Fa qala, sai manzon Allah ce yaghsilu zakarahu, wanda ya ce ka tambaye shi nan, to in haka ya faru da shi sai ya wanke al'auransa, wa ya tawadda, ya je saki alula. Kana da alula sai mazi ya fita, alula ya lalace, sai ka je ka wanke al'auranka, sai ka yi ka saki alula. Ina fatan mun fahimta. Kun ga yanzu mun iya fahimtar me hukuncin mazi. Mala ya ce wa ammal wadi, amma wadi wa huwa ma'un abyadun sakhinin yakhruju ba'da al-bawl wa huwa najasun. Shi wadi ruwa ne shi ma fari, yana da ɗan ɗoyi, yana fita bayan mutum ya gama bawali, bayan mutum ya gama fitsari sai ya fita mushi. Shi ma najasa ne, musamman idan mutum ya jima bai yi aure ba, ya ɗauki wani lokaci bai yi aure ba, to yawanci bayan ya yi fitsari to yakan fita mushi. To shi ma najasa ne, shi ma dole in ya faru da kai to sai ka wanke al'aurarka. Misali, ka gama fitsari har ka yi tsarki sai ya fita, sai ka sake wanke al'auranka.
Ko kuma ka gama fitsari kafin ka yi tsarki ya fita, shikenan sai ka yi tsarki, sai ka wanke al'auranka. Ina fata mun fahimta, ba dole ba ne sai ka wanke unsayanka, amma inda zai taɓa unsayanka tun da najasa ne sai ka wanke. Inda zai taɓa tufafinka dole sai ka wanke wannan gurin da ya taɓa ɗin. Hukuncin su ɗaya da bawali, hukuncin su ɗaya da bayan gida, duka wankewa ake yi. Ina fatan mun fahimta. Ga in ban da karatu ba abin da zai sa ka fahimci wannan. Sai sa addinin musulunci ya karantar da komai. Kawai abin da yake kanka shine fasalu ahla dhikri, ka tambayi ma'abuta sani. Na farko shi da wa'innan ruwa guda biyu. Na farko yana fita ta ɓangaren bawali ne, zai fita wa namiji, zai fita wa mace. Na biyu na wadi ɗin shi da mafiya yawa wasu malamai sun ce in mutum ya jima ne bai yi aure ba, to haka zai rinka ganin sa yana fita. Malai ce an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, asar da gurinsa ya ce almani walwadi walau maziyu, ya ce kun ga mani da wadi da mazi, sai ce fa ammal mani, amma mani fa huwa allazi minhu al-ghusl, shine wanda in ya fito wa mutum to shi zai yi wanka. Ina fata mun fahimta. In mutum ya yi sha'awan da ya fitar da mani, domin ƙaramin sha'awa bai fitar da mani sai babban sha'awa. Shi kuma mani yanda yake ruwa ne fari, yana da ɗoyi kamar ɗoyin ƙoyi, sannan yana tunkuɗan juna wajen fitan shi, zaka ji alamar fitan shi, sannan yana da kauri. To idan ya cika wannan qualities ɗin sai kaga ya fita, yanzu wannan wanka za ka yi masa. Yaya ake wanka ɗin idan mani ya fita? Tunda ka fahimci ga yadda mani ɗin yake, to an ce ana yin wanka. Wanka ɗin shine da ka ɗibi ruwanka ko da ki ɗibi ruwanki ki kai bayan gida, sai ki bayan kin yi niyya ko bayan ka yi niyya, sai ka wanke hannayenka ko ki wanke hannayenki zuwa wuyan hannu sau uku. In abu mai buɗaɗɗen baki ne kamar baho ko bokiti ka da shiga da shi bayan ko ka shiga da shi bayan gida, sai ka tsoma hannunka na dama ka ɗebo ruwan nan, sai ka wanke ko ki wanke tsakanin, kina zuba ma hagun ɗinki ko hagun ɗinka, yana wanke tsakanin cibiya zuwa gwiwoyi, gaba da baya. In kin wanke da hannunki na hagun ko ka wanke da hannunka na hagun, bayan ka gama wankewa sai ka ɗebo ruwa da wannan hannunka na dama, sai ka goge hannunka a ƙasa, sai ka ɗaure. In ka ɗaure fes ko kin ɗaure fes, sai ki yi alola irin alolan da kika saba na sallah. In kin ga dama ki wanke ɗaɗɗaya, in kin ga dama ki wanke bibbiyu, in kin ga dama ki wanke uku uku, amma abin da aka fi raja'antarwa in a wanka ne ana buƙatar a wanke ɗaɗɗaya. Bayan kin gama wannan sai ki ɗauki hannunki na dama ko ka ɗauki hannunka na dama sai ka muntsuka a kanka, sai ka ɗibi ruwa ko ki ɗibi ruwa sai ki zuba a kanki so uku. A kafin ɗiba, bayan kin mummutsuka hannunki, tunda kin riga da kin yi alwala irin alwalar da kika saba ko, sai ki ɗibi ruwa ki zuba a kanki so uku, ki cuccuɗa kanki ko ka cuccuɗa kanka, sai ki wanke tsaginki na dama tun daga farkon hannunki zuwa har ƙarshen hannunki, har kafaɗanki, har cikin hammatanki. Sai ki wanke ɓangaren ki na dama kenan, ki koma ɓangare na hagun ki wanke gaba da baya. Bayan ki wanke sai ki wanke kuma gwiwan, daga gwiwan ki nan zuwa Ƙafanki na dama haka, ƙafa na hagu ma. Wannan shine wankan da ake yi. In kin sadu da mijinki, irin wannan wankan da ake. Kai ma ka sadu da iyalinka, irin wannan wankan da aka yi, bambanci kawai niyya. In jinin aihuwanki ya yanke, bi ma'ana ya tsaya, irin wannan wankan da ake, bambanci kawai niyya. Idan jinin hailanki ya yanke, irin wannan wankan da ake, bambancin su niyya. Sai dai a wankan haila ana buƙata, mustahabbi ne, in da ki wankan haila ki tsatsefe gashin kanki, ki wanka ba tare da kitso. Ina fatan mun fahimta. Haka idan mutum ya musulunta, irin wannan wankan zai yi. Duk wanka dai irin wannan wankan ne iri ɗaya. Wasu daga cikin malamai sun ce akwai wankan da ya wadatar. Shine misali ka je bayan gida, bayan ka yi niyyar irin wankan da za ka yi, kin yi niyyar irin wankan da za ki yi, kin wanke hannunki zuwa wuyan hannu sau uku, kin ɗibi ruwan kin wanke tsakanin cibinki zuwa gwiwoyinki gaba da baya, kin goge hannunki a ƙasa kin ɗaure, kin samu ki ɗibi ruwan ki wanke jikinki gabaki ɗaya ko ina, sai ki kurkure bakinki, shikenan. Wasu malamai suka ce wannan wankan shi ma ya yi. Ina fata mun fahimta. Amma wanka da Maimuna matan manzon Allah ta rawaito da Aisha, irin wancan wanka na fari da muka yi bayani. Shine idan mace ta yi mafarki ta gama ni ya fita mata, irin wannan wankan da ta yi. Shi ma namiji in ya yi mafarki mani ya fita mishi, shi ma irin wannan wankan zai yi. Haka idan da dai sadu da matan shi ko bai yi mani ba, irin wannan wankan zai yi. Ita ma ta sadu da mijinta ko ba ta yi mani ba ko bai yi mani ba, irin wannan wankan da ta yi. Ina fatan mun fahimta. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce wa ammal wadi, amman wadi wal mazi da mazi, fa qala, sai Abdullahi dan Abbas kai ya ce igsil zakaraka, ka wanke al'auranka, aw mazakiraka, ko al'auranka, wa tawadda wudu'aka lis-sala, sai kai alwala irin alwalan da ka saba yi in da kai sallah. Bi ma'ana ka yi sallan azhar sai mazi ya same ka, to yanzu sai ka je ka wanke al'auranka. In mazi din ya taɓa maka tufafi, yanzu sai ka wanke wannan gurin don najasa, sai ka wanke wannan gurin da ya taɓa maka a tufafinka domin shi ma najasa ne. Ina fata mun fahimta. Yanzu alwalanka kenan ya warware, sai ka sake wani alwalan da ka yi sallah. Ina fata mun fahimta. Sai najasa na biyar shine rausun ma la yu'kalu lahamuhu, shine kashin dabban da ba a cin namansa. Duk dabban da ba a cin namansa kashinsa najasa ne. Eh, duk dabban da kasan ba a cin naman shi, to kashinsa najasa ne. Amma duk dabban da ake cin namansa, kashinsa ba najasa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Duk dabban da ake cin namansa, kashinsa ba najasa ba ne. Saniya, kashinsa ba najasa ba ne. Jiƙansa ba najasa ba ne. Yawunsa ba najasa ba ne. Fitsarinsa ba najasa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Amma duk dabban da ba a cin namansa, to bayan gidansa najasa ne, kashinsa najasa ne. Malaci an Abdullah, an karɓo hadisi daga gurin Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Abbas, kale ce arada Nabi sallam ay yatabarraza, manzon Allah yana son ya je ya biya buƙatarsa na bawali. Fa kala, sai manzon Allah ya ce masa i'tini bi thalathi ahjar. Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Umar, je ka zo min da duwatsu guda uku. Fa wajadtu lahu al-hajarai, inji Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na samu dutse guda biyu, wa rausatil himar, da kuma kashin jaki. Ba amsa kal hajarai, sai manzo Allah ya karɓi wannan duwatsu guda biyu. Wa qaraha rausa, sai manzo Allah ya jefar da wannan kashin na jaki din. Wa qala, sai manzo Allah ya ce inna hiya rijis, wannan kashin najasa ne. Wannan yana gwada mana me? Ashe kashin jaki najasa ne. Ina fatan mun fahimta. In ya taɓa tufafin ka kenan zaka wanke.
Amma kashin saniya dan ya taɓa tufafin ka ba za ka wanke, sai in ka ga dama. Fitsarin saniya in ya taɓa tufafin ka ya ka ga dama ka wanke, ba najasa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Wata ashe yanzu muna fahimtar daki daki kenan na abin da me najasa. Ina fatan mun fahimta domin mu kiyaye. Na'am. Sai najasa na shida, damul khayr, jinin haila, komin kashinsa najasa ne. Inda zai taɓa tufafinki a matsayinki na mace, wannan tufafi ba za ki yi sallah da shi ba sai kin wanke don najasa ne. Ina fatan mun fahimta. Allah ce wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayar ka game da haila. Allah ce me? Eh? Qul huwa adha. Allah ce kazanta ne, najasa ne. Wa atazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata a lokacin da suke haila, wala taqrabuhunna, kar ku sari da su hatta tsahurna, sai sun yi tsarki. Kaga mace da take haila kenan me ba a saduwa da ita, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Amma idan me, idan jinin ya yanke in ta yi wanka, za ta ci gaba da sallah, ba za ta biya sallan da ya wuce ba, amma za ta biya azumin da ta sha. Wannan shine karantarwar musulunci mai kyau. Amma yan Kala Kato, yan Qur'ani zalla, yan bai tatsi ne, su suna cewa mace ko tana haila za ta yi sallah, mijinta kuma zai sadu da ita. Wannan ba karantarwar manzo Allah ba ne, karantarwar shedan ne, karantarwar shedanu ne. In mace tana haila, mijinta haramun ne ya sadu da ita. Sai yasa manzo Allah ma ce isna'u kullu shay'in illa nikah, ku aikata dukkan komai da matan, amma ba za ku sadu da su ba. Saduwa kan ba za ku yi da su ba, za ku ci da a ci abinci tare da su, da a zauna ɗaki ɗaya tare da su, amma saduwa ba za a yi da su ba. A karan kansu ba za su yi sallah ba, ba za su yi azumi ba. In jinin ya yanke da su biya azumi, ba za su biya sallah ba. Waya ko wani ɗan Kala Kato ya ce shi bai ga a cikin Alkur'ani yadda aka ce mace mai haila kar ta yi sallah ba, sai muka ce masa akwai, akwai. Sai muka ce koma wancan aya da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wa masahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alqabayn wa in kuntum junuban fatahharu. Ko Allah ce in kun kasance ma janaba ku yi tsarki. Ah, me zai hana ayi sallah? Rashin tsarki ko? To yanzu a ayan da ya magana a cikin suratul Baqara da Allah ya magana akan haila, shi ma ya ce me? Fatahharu, ku yi tsarki. Ashe macen da take haila ba ta da tsarki ko? To ashe tunda babu tsarki ko ba ta sallah ba da nasin ayan Alqur'ani. Ina fatan mun fahimta. Yawwa, a takeicen taka, domin suna nan suna yana da awon su na ƙarya. A ce matan da take haila wai za ta yi sallah, mijin da zai sadu da ita. Wannan ba karantarwar musulunci ba ne, ba karantarwar manzo Allah ba ne, karantarwar shedan ne. Macen da take haila ba za ta yi sallah ba lokacin da take jinin haila. Haka macen da take jinin biki ba za ta yi sallah ba. Amma in jinin ya yanke bayan ta yi wanka, ko jinin ya yanke in ba ta yi wanka ba, ba sallah. Sai ta yi wankan. In ta yi wankan ne ta samu tsarki. Sannan kuma sai ta yi me? Inda azumi ne sai ta yi azumi ya banta. Kuma ci gaba da sallan da ya wuce ba za ta biya ba. Amma azumin da ta sha za ta biya. Wannan duk malaman musulunci sun yarda da shi, sai sa babu abin da ya fi daɗi wallahi karantarwa. Karantarwa. Sai yasa wasu daga cikin su ma suka ce su ba su ga inda aka ce wai kibi shi ma sai an yanka shi a ci. Su a nasu watan wai kifi sai an yanka shi a ci, saboda a cikin Alkur'ani ai babu yanda Allah ya ce ko mushen kifi a ci. Allah shi ya ce ya haramta ma muku mushe, hurimat alaikumul maitatu.
Allah ya haramta muku cin mushe. Suka ce mushe ko ne me? Sai muka ce musu to yanzu kun ce ba za a ci kifi ba, ku kawo mana yanda Annabi Musa ya yanka kifin shi. Ba shi kenan ba? Gashi a cikin Suratul Kahfi. Ko ba ka ba ne? Sun manta ma kifin. Ko? Ku kawo mana yanda Annabi Musa ya yanka kifinsa, babu. Muna tattauna da wani sai ya ce to ban da kifi. Ya ce a'a, kawo mana. Wallahi sai za zaman lafiyarka. Wallahi bi karantarwar manzon Allah. Sai sa mu manhajin mu shine me? Alqur'ani da hadisi a fahimtar sahabbai. Ni ba ni da fahimtar Alqur'ani nawa, sai fahimtar manzon Allah, domin Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sai sa mu duk abin da aka ce annabi yayi, in dai ya tabbata annabi yayi, to mu magana ya kare. Ko da wani malami ya ce ba za a yi ba, to mu malantan manzon Allah ya bi nashi. Ina fatan mun fahimta. Sai yasa mu an da mu shigo masallaci me muke yi? Muna yin salati ne wa manzon Allah ko? Kamar yadda manzon Allah kaza sai mu ce Allahumma ftaha, Allahumma tani abwaab rahmatik ko? Bayan mun salati wa manzon Allah sai mu fita, bayan mun ce Allahumma ftahani abwaab fadlik ko? Ah? Yanzu idan wani zai zo ya ce to yanzu wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ya ahada, sai mu ce na da kyau. Amma da kai da manzon Allah wanne fi sanin kyau din? Me yasa bai yi ba nan? Bai san ayan alqur'anin ba ne? Ya sani, ba matsayinsa ba ne. Ba matsayin wannan ayan alqur'anin ba ne. Ina ba da mun fahimta. Wallahi mu fahimci haka. In mun fahimci addini a haka, to wallahi mun huta. Mun huta. Allah ya sa mu dace. Sai Malik an Asma binti Abi Bakar qalat ja'at imra'atun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace ihdana yusibu thawba min damil khayl, kaifa tasna'u? Ɗaya daga cikin mu tana ganin jinin haila a tufafinta, yaya za ta yi? Fa qala, sai manzon Allah ya ce ta huɗu summa tagrudu bil ma'i summa tandu, ta goge shi, sannan ta wanke shi da ruwa, sannan ta ɗaure shi. Kun ga jinin haila shi ma me? Najasa ne. Manzo Allah ce summa tusalli fi, sannan ta yi sallah cikin shi. Ashe kun ga kenan idan misali ne in akwai jinin haila a jikin tufafi ba za a yi sallah da shi ba ko? Iyayenmu mata kuma su kiyaye, ko ƴan uwanmu mata su kiyaye jinin haila in ya ɗiga a jikin tufafi, to yanzu ba za su tsoma kawai a cikin ruwa ba ne, a za su riƙe wajen ne su wanke, in su wanke sai su ɗaure. A wani hadisin manzon Allah ce ko da suna ganin alamun jini, in dai sun matse, sun matse, sun matse, an zuba ruwa sun matse, ba su ganin alamun jini, manzon Allah ce gurbin sa ba zai cutar da ke ba. Dan wani lokacin jini in ya zuba daga an wanke, an dirje, an dirje, amma ga alamun jinin, haka ne? To ko ana ganin alamun jinin, in dai an matse, an wanke, an wanke, in an matse ba a ganin alamun jinin, manzo Allah ce gurbi ba zai cuce ba. Ina fata mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Na'am. Kun ga yanzu wannan kenan ne. Abin da ta ba mamaki wani ya ce to jinin mutum ba, ko? Jinin ciwo, ko? Jinin dabba, duk wayannan ba najasa ba ne. Misali in an soki mutum ya ji ciwo, ga alamar jinin a jikin bandeji, ga jinin a jikin jikin shi, ciwon nan ba najasa ba ne. Ga Sayyidina Umar, an soki Sayyidina Umar kuma yana ci gaba da sallah, ake saboda jinin sai da ya kada Sayyidina Umar tukuna Sayyidina Umar wani ya wuce cikin sallah. Ina ba da a jinin dabbobi kuma da mu zo mu karanta gaba. Abdullahi dan Abbas ya ce muna feffe da dabbobi, muna feffe da, ya ce muna feffe da dabbobi ranar sallah, amma wannan tufafin da akwai jinin a jiki da shi muke yin sallah. Kaga jinin da yake ba za a yi abu da shi ba shi da dammul masu, shi ma din ana magana akan cewa A yi amfani da shi ne domin wasu na ɗaukar wannan jinin da yake fita daga cikin dabbobin su yi antawiya da shi a je a soya a sayar. Ina fatan mun fahimta. Allah, amma kamar mahauta da suke mu'amala da jini yau da kullum, tufafinsu akwai jini, ba wai dole sai sun wanke wannan jinin da je su yi sallah ba. Ina fatan mun fahimta. Wani wanda bai fahimci wannan ba sai ya ce duk mahaucin da ya sallah kenan inda jinin a cikin tufafinsa sai ya je ya wanke gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Sai najasa na bakwai, lu'abul kalb, yawun kare. Yawun kare najasa ne, inda kare dai lashe maka tufafi sai ka wanke. Ina fatan mun fahimta. Saboda shi kare wani irin shi'umin dabba ne. Duk lokacin da ya bayan gida, ka lura sai ya lashe bayan gida. Sai dai in ya samu karantarwa, wani yanzu ana samun karnuka na zamani daga akwai toilet ɗinsu ma da a karantar da su je su gona su yi. Ina fatan mun fahimta. To a taƙaice dai yawun kare najasa ne. Abin da ya sa muke kawo da dalilai hadisi, kar wanda ya ce a sun faɗi ganin damar su ne. Sai mu ce maka ga hadisi. Ko? In baka yadda ba sai a zo a gwada maka wajen. Ko ba shi kenan ba? Da kada ka koma gefe kana kunkuni. Dukan mu almajirai ne, mun zo mu faɗi abu ne ba wai wanda ba ku sani ba. A'a, tunatarwa ne, da mu iya faɗan ba daidai ba. Wanda ya gane mun faɗa ba daidai ba muna buƙatar gyara, kar ka koma gefe kana gunguni. Mu idan har ga Allah a tunanin mu a binciken mu mun faɗa daidai ne, ya tabbata kuma kai ka san ba daidai ba ne, ka koma gefe kana magana, mu ba mu da laifi, kai da ka sani baka zo ka mana gyara ba, kai kake da laifi. Amma mu ba a mana gyara fa da baki. Da malam ya ce a'a sai da littafi, sai da dalili. Eh, in da aka kawo mana dalili 100, in dai ba annabi ba ne ya faɗa, in dai akwai na annabi guda ɗaya, dalili ɗaya na annabi, to duk ya rusa wayancan dalilan, na annabi shine dalili. Domin shi ɗaya ne Allah ya ce wa in tudihu ta tabi, in kun bi annabi kun shiryu. Ko akwai inda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani wa in tudihu ma, babu, wa in tudihu ne ta tabi wa ma alar rasul illa al bala. Ko ba abin da ke kan manzon Allah ya isar da sako. Allah ya samu dace. Na'am, mala ya ce dalilin shi da an Abi Huraira, an karɓar sa gurin Abu Huraira kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mace Allah tabbata gare ce tuhuri ina'i ahadikum idza walaga fihi alqalb, tsarkin ƙwaryen ɗaya daga cikin ku in kare ya sha ruwa a cikin lallaga. Kusan shi kare ai ba sha yake yi ba ko? Lallaga ke yana sa ya harcen sa ne a cikin rayuwa yana lasa ko? To manzo Allah ce in yayi lallaga an yaghsilahu sab'a marrat, wanke so bakwai. Ula hunna biturab, na farko ku wanke shi da ƙasa, sai ku sa ƙasa a ciki, a jika ƙasa sai a goge. A wani riwaya na ƙarshen, sannan kuma sai ka ci gaba da wankewa da ruwa. Robert Hooke wanda ya cell theory, ina tsaman 'yan boko suna jin labarin shi, sai ya tara karnuka. Saboda ya ga wannan hadisin sai ya tara karnuka, sai ya ba su abinci suka ci a cikin wani container ko wani kwano haka ko wani roba, ba su da suka ci, sai ya sa microscope a tabarau ɗin hangen ƙaramin abubuwa, sai ya ga ga bacteria a ciki. Da ya gani sai ya nemi sabulu ya wanke, sai ya sake sawa, ya ga bacteria ɗin ba su fita ba. Amma da yanda manzon Allah ya ce, da yanda manzon Allah ya ce kawai shikenan sai ya ga babu. Saboda wallahi mu yarda karantarwar manzon Allah wallahi shine rabautar mu. Wallahi duk wani abin da ya saba makarantarwar manzon Allah, wallahi tallahi matsala ne, matsala ne. Matsalolin da yau muka shiga ciki wallahi kin bin karantarwar manzon Allah ne. Wallahi in mun yi koyi da manzon Allah 100%, 100%, wallahi duk matsalar da muke ciki sai Allah ya fitar da mu. Wallahi Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai Allah ya ce me? Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masir. Allah ya ce duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanya ba irin na mu'minan farko ba. Su waye mu'minan farko? Sabon manzon Allah. Allah ce nuwallihi ma tawalla, da mu jibintar da shi da abin da ya jibinta, da mu bar shi da abin da ya zaba. In ya mutu kuma Allah ya ce wa nuslihi jahannam, da mu shigar da shi wutar jahannam. Allah ce wa sa'al masir, makoma mutum yayi muni. A wani aya kuma Allah ce falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi, ka gargaɗi masu saba ma umarninka ya kai manzon Allah, an tusibuhum fitina, fitina ne same su, aw yusibuhum azabun alim, ko azaba mai radadi ranan gobe ya same su. Sai yasa magabatan mu in dai an ce annabi yayi abu, to wallahi magana ya kai. Eh, ko sun gano fa'idan ko ba su gano fa'idan ba. Misali yanzu an ce ran da aka haifi mutum, ko manzon Allah tsaye mace Allah tabbata a gare shi, ran da aka haifi mutum a karantarwar manzon Allah, me ya kamata a fara yi mushi? Mun ta'aniki ko shine a tauna dabino, in yayi laushi sai ka buɗe bakin jaririn, sai ka tura masa wannan dakakken dabino da in ya haɗiye shi, ka masa ta'aniki. A lokacin ka samu ka ambaci sunansa, ka yi masa addu'a. A karantarwar manzo Allah ya tabbata. Ko malamai suka zo da suna bincike suka ce duk mutumin da aka yi masa wannan ta'aniki ne, in Allah ya yarda, in Allah ya tsawaita masa ruwa, ko guba ya sha bare masa illa ba, bare masa illa sosai ba. Saboda mai karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da aka haifi Abdurrahman ƙanin Anas ɗan Malik, abinda manzo Allah ya fara masa kenan. A lokacin manzo Allah ya ambaci sunan shi, ya sa masa suna Abdurrahman. A sunan manzo Allah ranar suna me ake yi? In ka gana ma za ka yi ambatan sunansa a ranar, ka yi masa aski, iya gashin ka ɗiba ka je ka sa a sikeli, iya nauyin sikeli ɗin ka ɗibi kuɗi ka sa ka ba wa talakawa. In namiji ne ka yanka masa raguna guda biyu ko tumaki guda biyu ko awaki guda biyu. In mace ne guda ɗaya, shi ke na za salaf. Wannan shi ne karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma mun saka karantarwar manzon Allah gaba ɗaya yawanci sai yan kaɗan daga cikin mu. Daga an yi aiwa mutum ya kawo dabino masallaci a raba mutane, wa ya ce maka? Kawo goro masallaci a raba, wa ya ce maka? Wa ya ce maka? Ga kuɗin malamai, wa ya ce maka? In kana son ka yi kyauta wa malami, to kai masa kyauta. Duk rashin kyautata wa malamai da shi kenan a wannan a zamanin ba aka samu akwai malaman da ana ta rikici da su akan taron suna, ana ta rikici da su akan kaza saboda ba mu taimaka wa malamai. Idan ga malami ne da karantar da yaron ka da safe karatun allo tun daga alif an baki wozan ba alif baki lallan haƙuri har yanzu ya sauke alkur'ani, baka taɓa dunkule 10,000 ka ba wa malamin nan. Amma a kowane shekara, a kowane term da ka iya kashewa a private school, da ka iya kashe ba kowane yaron ka naira 10,000. Amma malamin da yake karantar da alkur'ani, wanda duk anguwan da ake karantar da alkur'ani alkhairi yana yaɗuwa, sharri yana gudu daga gurin. Amma wa'innan malaman Allah ne muka mai da su a banza. Alali su suke ɗauke da abin da shine ɗaukakan mu. Allah ya ce alkur'ani shine ɗaukakan mu. Allah ce afala taqilun, ba za ku lura ba. Amma wa'innan malamai ne muka ɗauke su ba wani wanda damu da su ba, sai yan bala'i ya zo a ce a sauke alkur'ani, a kira su a ce a sauke alkur'ani. Mun ɗauke su aikin su sai yan masifa ya zo. Ko kuma za ka yi yasin mu wani ce a masa yasin mai tabaibayi, a masa yasin mai yaji, a masa yasin, wai a lokacin ne za ka ba wa malami kuɗi. Baka san cewa tun ana zaman lafiya a anguwa, malaman da suke karantar da almajirai allo, malaman da suke karantar da islamiyya, haka ana zaune zaman lafiya ce to a anguwanmu nan malam da Allah an tashi a karatu a rinka sawa a cikin addu'a. Malam idan an yi kaza a rinka sawa a cikin addu'a, a rinka sa anguwanmu cikin addu'a. Wallahi in bala'i ya tun ƙaro, in bala'i ya tun ƙaro anguwa sai ga Allah ya kare. Eh, ga Annabi Yunus alaihi salam, Ga Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Yunus, Allah ce in ba dan ya kasance yana tasbihi ba, in sai yanzu ne lokacin da ya shiga cikin kifi, Allah ce lalabi fi batniha ila yawmi yub'asun. Haka ne Allah ce dai zauna cikin kifin har zuwa ranar me? Har zuwa ranar alkiyama. In kana son Allah karɓi addu'arka a lokacin da ake cikin jin daɗi, ka roki Allah. In ka shigo cikin tsanani, sai in ka roki Allah, sai Allah ya kauda abu. Sai sa ka'idan karɓa addu'a, addu'a fi raka'i wa shidda, yin addu'a cikin yalwa da tsanani. Amma ka ce duk alamin ne a tara mutane a sauke alkur'ani a yi addu'a kaza, waye ce maka? Waye ce? Amma yana da kyau in zauna karanta ayan alkur'ani, in yi tawassuli da karatun da na yi, ina damuwa kaza Allah ya biya mu. Amma ka tara mutane ka ce duk ranar kaza, duk ranar kaza, shine sai a tambaye ka manzon Allah ya tara. Ina bar karatun alkur'ani yana da kyau, ba abin da za ka karanta aiki tawassuli da shirin karatun alkur'ani. Amma kar ya kasance mu mai da alarammomin mu sai wani bala'i ya zo. A'a, da ka fita kasuwanka, aran ma yana karantar da almajirai, ce alaran ma ga dan wannan, da Allah, da Allah, lokacin da aka tada almajirai, da Allah inda ayi addu'a a sa an goma a cikin addu'a, Allah ya zo da mu lafiya, a sa gidanmu a cikin addu'a, Allah ya zo da mu lafiya. To lokacin da bala'i ya tinkaro sai ya sauri ayi maganin bala'i, saboda a dama ana yi. Ina fata mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Na'am. Sai na jasa na takwas, malaci almaita, almaita mushe, mushe shi ma najasa ne. Eh, in dabba akuya ya mutu najasa ne. Mala ya ce huwa ma ta harfa anfihi min gairi zakati shari'i, wanda kawai aka yi mutu ba tare da an yanka shi na shari'a ba. Ko akwai yankan shari'a yi ko? Shine ayi bismillah ko? A yanka dabba ko? Shi da nan ɗin nan wajen maƙogwaron nan, nan ɗin nan wanda ya rabun nan da aka sa wuƙa a kansa na dabba, bayan ka fuskantar da shi alƙibla, ina ba da mai ka yanka jijiyoyi na gefe da gefe da maƙogwaron, shi kenan. Daman qatawul hulqumi ne wal audaj, yanke maƙogwaro ne da jijiyoyin da suke gefe da gefe, shi kenan. Shi ne bayan kan. To ka yi masa yanka na shari'a to bai zama mushe ba. Amma in ya mutu ne aka kawai, to mushe ne. Ina fatan mun fahimta. Duba mana lokaci, lokaci ya kar mu wuce lokaci ko? Na saura minti 10? Na ina fatan mun fahimta. Na mala ce liqauli sallallahu alaihi wasallam, don faɗin manzo Allah, idza dubigal hiyabu qad tsawura, in a jebe fata to ya tsarkaku. Wa ihabul jirdil maita, abin da ake nufi fatan dabba muke wai suna min zalika, amma an keɓance banda wasu mushen wasu abubuwa. Akwai mushen da ba najasa ba ne, shine damuji. Mala ce mai tatus samak wal jaradi, mushen kifi da mushen fara ba najasa ba ne, ba najasa ba ne. Mala ce li hadis Ibn Umar, saboda an samu hadisin Abdullahi da Umar kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai mace Allah tabbata a gare shi ya ce ƙunshi lallana mai tatani, an halatta mana wasu mushe guda biyu in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mani da wasu jina ne guda biyu. Ai Allah ce ya haramta mana mushe da jini ko? To akwai jinin da aka halatta mana shi, da mu ji shi. Manzo Allah ya ce ammal maitatani, amma mushen da aka halatta mana shi falhutu, mushen kifi. Kifi ko ka ɗauki su da ka sassara shi, da ka sa shi a tukunya ko ka ci ba sai ka yanka shi ba. Ina ba da mun fahimta. Dan Kala Kato da yake ce sai ka yanka, bai san alkur'ani ba ne. Ya alkur'ani manzo Allah dai zai bayani, ba wani ba. In ka ce ba na ɗauki bayanin kowa ba, to kai kawai bai kamata ma ka fassara alkur'ani ban ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, kar kai fassara. In kai fassara yanzu fassaran ka ne.
Ina ba da mafahimta. Eh, tunda dan Kala Kato yana cewa me? To Alqur'ani da ya amfani shi banda hadisi banda komai, kuma wannan bata ne. Ya san Alqur'anin? Allah ne ya aiko da Alqur'ani, Allah ne ba shi hannu da hannu? A'a, ai akwai yanda ya sani ko, to ta yanda ya sani din to sai za a fassara masa Alqur'anin ta yanda manzo Allah ya fassara. Domin Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, haka ne? Sai manzo Allah ya mace Allah tabbata gare shi ce wajara da kuma mushen fara. Shi fara ba sai an yanka shi ba, sai sa da gama ana soya fara ana sayarwa, ko ina ga ko a nan garin ana yi ko da ban san yanzu ba. Kaga sai za baka taba tambayan cewa wannan faran waye yanka ba. Hakan ka je sayan kifi, dan maka je ka saya a gurin wanda ma ba musulmi ne, baka taba tambayan waye yanka ba. Ina ba dan mun fahimta. Da ka gama kifi an zo da shi kwantena kwantena a cikin guri, za ka je ga ba ma yanda aka yanka. Haka za ka zo ka siya, ka je a mucanza kuma ka je ka tattara tsabon ka yanka. Saboda menene? Al'umma sun ijma'i, malaman musulunci sun yarda cewa mushen kifi ba haramun ba ne. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Mala ya ce wa amma dammar, sai manzo Allah ce amma jini guda biyu da aka karanta muku, fal kabid wa talha, hanta ai jini ne ko? Sai ba shi ma ne jini ne ko? Saboda shi ne ke tara jini sai ya pompi ɗinsa zuwa mai zuwa huhu, huhu kuma shi iska ne, in jini idan ya kai masa shi kenan, shi kuma sai ya rarraba ma sauran gaɓoɓi kamar yadda likitoci suke faɗi. Allah ya samu dace. Na sai mai tacin mala dan malagu sa'ila, haka dabban da bai da jini mai gudu in ya mutu maka a cikin tufafi ba sai ka wanke ba, sai dai in ya je ya taɓa najasa, amma zai sauka kan tufafin ka ga kashin kana gani, dole sai ka wanke. Amma idan dabban da bai da jini mai gudu sai ya zo ya mutu a cikin abinci ka, ba za ka zubar da abincin ba. Ina ba da mun fahimta. Sai mala ya ce kazuba, kaman guda, wannan wannan kaman ƙwarƙwata da ƙudan zuma, wannan zalika da kwatankwacin wannan, dukkan su wa'annan ba najasa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Malik an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza waqa zuba fi ina'i ahadikum. Manzo Allah ya ce in ƙuda ya fara cikin ƙwarya daga cikin ɗaya ƙwaryan ɗaya daga cikin ƙwarya, gammi su kulla, ku nutsa shi dukan shi, summa litirahu, sannan sai ku cire shi, fa inna fi ihdat janahaki da'un wa fil akan shifa. Domin ƙuda fuka bikinsa guda biyu ne, ɗaya yana da cuta, ɗaya yana da magani. Mu duba mu ga likitanci irin na manzon Allah. Amma da ka iya samun wani musulmin bare ce ina wannan hadisi wai hadisin ƙarya ne. Mu manzon Allah in ya faɗi magana ya tabbata manzon Allah ya faɗi, a wallahi magana ya ƙare, magana ya ƙare. Mala ya ce azmul maita wa qarnuha wa zuburuha wa sha'ruha wa rishuha kullu zalika tahirun wuqufan ala al-asl. Dabba wanda ya mutu ko an yanka shi, dabban da ake ci aka yanka shi, to yanzu da aka yanka shi ba ya mutu ba kenan? Ƙahonsa, farshen shi, gashin shi, jawaskan shi. Ai mun san jawaska shine idan kamar tsuntsu, ai yana da gashinsa, a cikin gashin akwai wani abu dogo ko wanda aka ka ciro shi ya shiga cikin fata ɗin, to wannan shi ma mai tsarki ne. Malaja kullu zalika tahirun, dukkan mai tsarki ne, wuqufan ala asl, domin akan asali, wa huwa tahara, shine mai tsarki. Al asli fil ashiya'i al ibaha, kowane ba asalinsa halal ne, sai dai abin da naski ya zo akan shi. Ina fatan fahimta. Al asli fil ibada kuma at tawakkul, asali a bauta in dai ibada ne to shine sai ka tsaya. Yanzu wanda ya zo ya sallama magariba raka'a huɗu, in mun ce masa yayi bidiya ba za a karɓa ba, In ya tambaye mu ina ne manzo Allah ya ce sallar magariba raka'a huɗu kar ayi, ai ba mu da shi. Me da ya hana nasa ba za a karɓa ba? Saboda annabi bai yi ba. Ko? Sai sa nan gari aka samu wasu masu sallah raka'a ɗaya. Wayan gaje ka same su, wai ina manzo Allah ce kar ayi sallah raka'a ɗaya? A'a, a ku da kuka ce ayi ku da kawo wajen. Ko? Eh? Muna tattauna da wani a Kilema. Ina kama wasu a cikin gudanar labarin ce akwai wani ɗan goyin inda ya muƙabala da wani mai sallah raka'a ɗaya kusan awa 2 ni ne. Na? Kana gurin ko awa 2 muka yi da shi. Awa 2 muka yi da shi. Ya kawo wahala ta kana bawul hazmi istasawurul mihrab har zuwa wahalar rakiya mu ana ce wannan shine dalilin sallah raka'a ɗaya. Ya gama duk maganar shi saboda yana muƙabalan da wasu ne. Ni sai na bari washe gari sun ce za su dawo. Sai ba su dawo akan lokaci ba sai ni na zo. Lokaci ina goyin ɗina da biyu na zo na zauna. Na zo na zauna ce tunda ba zo ba ni ina da tambaya. Eh, sai na ce to, sai ya ce to me tambaya ko suna ce dan goyin ɗin da Allah kai shi, suna ce ku bar shi mu ci tambaye shi. Nace malam, ayan da je ka karanta na cikin suratul Sad wala taka na bawal hasmi istasawwarul mihrab ɗin nan ya gwada annabi Dawud yana sallah ne? Sai ya ce mun ina ce karanto kai fasara. Haka ma haka ne ko malam? Sai na ce karanto, da ya karanto sai ya fasara ce to ai ba a ce mana sallah ke nan ba. Shikenan kuma sai ya kiɗe me sai ce to gwada min yadda aka ce ku yi sallah raka'a ɗaya. Kaga daman dalilin sa kenan, yanzu babu dalili, yanzu laluma laluma zai ta kanyi. Sai ta gashi a cikin Alƙur'an ce wa aqimu salata wa atu zakata wa rafa'u ma'ar raki. Nace to na ji an ce warka ma'ar raki ina ku tsaya da sallah ku ba da zakka ku yi ruku da wasu ruku. Ya ake ruku'in? Da a daga kafa ne a sa a kai ko a ciki? Yi mun bayani alƙur'anance. A shi kenan sai guri ko me rikice. Eh, sai kabbara. Sai washe gari kuma sai aka ce to a bar wannan kaza da kaza, ce a ya fassara mun. Sai washe gari kuma da aka da wancan su kuma suka zo, maimakon tunda sun samu labarin yadda muka sai su nemi ya muka tattauna. A can har su zo sun fara, sai na zo. Sai na ce ina so a mun izinin shiga cikin muƙabala, sai ce bari a yi da ni ba sai dai mu yi ta waya. Mala haka aka yi? Ina ba da mun fahimta. Wal in da ka yi muƙabala, muƙabala ilimi ne mai zaman kanshi. Wallahi in baka iya ba sai a ce ka jabe duk ilimin ka. Eh, duk ilimin ka. Allah ya gafarta wa Malam Idris Abdul Aziz dan tashi batu, wallahi ya kai kusan shekara na karanta da mu muƙabala a cikin qawaidul fiqhiyya. Wallahi tallahi zai karanta da mu yanda in mutum ya zo maka da dalili yanda zaka tankaɗe shi, yanda zaka yi kaza ɗinsa. Baka da ilimi amma za ka iya fuskantar mutum da muƙabala cewa to kaza ɗin nan da kace kaza addini ne, wa ya ce a yi? Kaga na farko kenan. A wani littafi manzon Allah ne ya ce a yi? Kaga yana da ilimi amma kana sa shi a cikin zare, kana sa shi a cikin zare. In ya kace ba manzon Allah ba ne ya ce a yi, da kai da manzon Allah wa ya fi wani ilimi? Kaga dai ce maka manzon Allah ko? To me yasa manzon Allah bai ba kai kake yanzu ka bi shi ilimi ne? Ya gano abin da baka gano ba, kaga ne ce a'a. Eh? Allah ya sa mu dace. Ina ba da muku sai sa muƙabala in baka iya ba ki ta bakin kashi don da gaskiyan su wai ta mana gaskiyan su. Amma da ya kawo musu wannan aya din suka ce eh lalle wannan aya ai annabi Dawud ne, mu an ce mu koyi da manzo Allah ne, ina ka ce ai koyi da annabi Dawud? Sai ya ce a cikin Alkur'ani Allah bai jero annabawan ma da annabi Dawud a cikin cewa manzo Allah fa bi hudahu muftadi, kai ba manzo Allah shi ne sai ka shiru. To kuma sai cikin su ya sanyi, shi yanda ya sa su a zare sai ya ce to ku je ku nemo min yanda manzon Allah kuma a yanda Allah ya ce a cikin Alkur'ani ai sallah azhar da la'asar. Kaga ya sa su a cikin zare. To wanda sun yi muƙabala ce to mun ji kaka wannan aya wa ya fassara irin shi? In ya ce fassarar sai ya ce to maka aka ba da alkur'anin? Na ba da mun fahimta. Ni ma na bi masa ta shortcut ne, amma da na bi masa ta long process. A dan tambaye ki kuna waye irin wannan fassara na kai ce ai shi ne ca. Domin da muke tattauna ce mun na ce masa ruku'i sai ce mu a Ai ruku'i shi da alusuna, ka je ka duba kamus. Zai ce masa okay, ka da kamus. To yanzu kenan akwai wani littafi da za a yarda da shi bayan Alkur'ani, kamus. Sai na sake dawo da shi kuma kan hanya. Ina fatan mun fahimta.
Da sallar juma'a ba.
Na.
Da sallar juma'a sun ce ba a sallar juma'a.
Eh.
Sai wasu ayoyi.
Eh, yawa sai na ce masa to gashi Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bai. To ya da kira sallah? Faɗa mana cin Alqur'ani. Ya da yi sallah? Wallahi ba wa'inda kana da ƙaramin ilimi ko min kashin sa ka saukar da su a shata, wallahi irin ƴan iyalai mai tatsi ne. Allah ya samu dace. Na insha Allah wannan da mu tsaya, lokaci yayi. Na abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya biya mu. Na Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin fa sharru alayhi. Allahumma man aradana bi khairin fa ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.